بسم الله وبالله والأسماء الحسنى كلها لله، وصلى الله على محمد وأهله الطيبين الطاهرين. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Waɗanda suka yi jihadi a cikinmu, ma'ana a tafarkinmu, da sannu za mu shiryar da su hanyoyinmu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala haƙiƙa yana tare da masu kyautatawa. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wato garaɓasa da kuma wasu fuyudat, wasu falaloli da zai saukar wa waɗanda suka yi jihadi a tafarkinsa. Zai buɗe musu hanyoyi waɗanda idan suka bi su za su kai su zuwa ga abin da shi Allah subhanahu wata'ala yake buƙata a gare su a matakin ɗaiɗaiku da kuma abin da yake buƙata a gare su a rayuwarsu ta society baki ɗaya. To, cikin luɗufi na Allah da rahmarsa sai ya zama cewa al'imamul Khomeini ridwanullahi ta'ala alai, wanda aka buƙaci mu yi magana a kansa, yana daga cikin rumuz na mujahidai a tafarkin Allah. Balma ya zama limami daga cikin limamai na mujahidai a tafarkin Allah. Kuma wannan aya ɗin in muka kalle ta za mu tarar da tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya cika alkawarin da ya yi na shiryar da wato muminai ga hanyoyinsa mabambanta. Za mu tarar da Imamul Khomeini, Allah ya buɗa masa hanyoyi mabambanta waɗanda suka zama wato duk wadda aka bi mafita ce a mataki na rayuwa a ɗaiɗaiku, a mataki kuma na rayuwa a society. An haife Imamu Ruhullah a cikin irin wannan watan na Jimadal Akhar, wanda ya yi daidai da 20 a cikinsa, shekara ta 1320. A cikin wata alƙarya da ake ce ma Khumain, wadda tana daga cikin wilayoyi, garuruwan da ake da su a cikin Iran. Yarintarsa tun daga wannan lokacin za ka iya fahimtar cewa wannan bawa na Allah, wato akwai wasu abubuwa masu girma da zai iya fuskanta a nan gaba. Mahaifinsa Sayyid Mustapha yana daga cikin manya-manyan malamai na Shi'a, a yanda ya kasance malamin da yake karantar da ulumul fiqh a Najaf tsawon shekaru, kuma ya yi zamani da Mustapha al-Musawi, wato Al-Mirza Shirazi, wanda ya yi karatu na ilmoma da ma'ariful islamiyya a nan Najaf tsawon lokaci. Bayan ya kai marhala ta ijtihadi, sai ya zaɓe koma Iran, asalin garinsu, don ya zauna a cikin wannan garin da ake ce ma Khumain, ya zama mai irshadi ga mutane na abubuwan da suke taso musu na masaloli fiqhiyya da sauransu da suke buƙatar wanda zai musu irshadi a wannan. A hanyarsa ta zuwa Khumain, sai ya zama cewa akwai wata ƙungiya ta 'yan ta'adda wadda a daidai wannan lokacin hukuma tana ƙarfafarta, kuma ƙasashen waje suna ƙarfafarta. Sai zama sun samu labarin dawowarsa da zuwarsa, sai zama a hanyarsa bisa umarnin wasu an buɗa masa wuta, sai zama ya zama sanadiyyar shahadarsa. A daidai wannan lokacin Imam yana ɗan wata 5 A rayuwar duniya baki ɗaya. Tun anan za mu iya fahimta cewa Imam ya ɗanɗani wato ɗanɗano na alam, raɗaɗi na wato maraici, kuma ya taso a matsayin ɗa na shahidi. To bayan wafatin mahaifinsa sai zama cewa yanzu ya taso a hannun mahaifiyarsa Hajara, wadda tana daga cikin jikokin Muhammad Husainin Khawasan, sunansu dai can insha Allah. To tare da kuma gwaggwansa, wadda an mata shaida da jarumta da kuma neman gaskiya, sai zama a ƙarƙashin waɗannan iyayen nasa biyu, tsakanin mahaifiya da gwaggo, a hannunsu ya taso. Imam Khomeini ya yi karatu, ya karance ilmoma na addini, wanda a wannan lokacin kusan thakafa da take yaɗuwa a mujtami'insu shine wannan. Sai zama ya yi karatu na abin da ya shafi wannan ɓangare na ilimin addini, ya yi muqaddimat na ulu, ya kai ya yi marhala ta suɗo, wanda dai abubuwan duk dai matakan da aka sani na hauza ta addini, tun daga ɓangaren lugha ta Arabiya da mantiq da fiqh da usul, a hannun manya-manyan malamai na wannan lokacin a garinsu, tun kamin ma ya fito ya zo waje neman karatu, kamar irin Mirza Mahmud Iftikharul Ulama da kuma Mirza Ridan Najafi Al-Khumaini da kuma Sheikh Ali Muhammad Burujardi da Sheikh Muhammad Gulpaygani da Abbas Araki. To sai zama Imam ya taso a hali na neman ilimi. Bayan tasowa shi kuma ya zama yana mayyaze abubuwa, yana fahimta, ya iya idrakin rashin mahaifi da ya yi. Kuma a daidai wannan lokacin yana faɗa a wasu wurare cewa yaƙin da aka yi na duniya, yaƙin duniya na farko da aka yi, a lokacin yana da 'yan shekaru irin 12, ya ce yana tuna wasu abubuwa da suka dinga faruwa, musamman abubuwan da suka dinga fuskanta a garinsu na daga su kansu hukuma ɗin da kuma 'yan ƙasashen waje, sojojin Rasha da suke zuwa suna wato ƙwace dukiyar mutane da kuma rusa gidajensu da kisa. Ya ce bai mance ba, yana ankar, yana riƙe wasu abubuwa, amma yana kama sunayen wasu daga cikin azzaluman da suke wannan abin. Ya kawo cewa akwai ramu da ake yi, wanda ana gina waɗannan ramun ne don su zama garkuwa, kariya ga gari. Yake cewa to bai mancewa a lokacin yakan ɗauki bindiga, saboda ya koyi bindiga saboda sababin zuruf ɗin da suka tsinci kansu. Ya ce yakan ɗauki bindiga, baya wannan khandak ɗin, baya wannan khandak ɗin, yana ɗan shekaru 12 har zuwa 18. Yake cewa suna muwajihar masu harar makwantansu, gidajensu da kuma dukiyoyinsu. To in muka lura, Imamul Khomeini rayuwarsa mecece? Rayuwa ce da tun ma wato shekarun da a waɗannan shekarun, misali shekara kusa a usulubi na tarbiyya, shekaru 7 farko ana barin yaro ne ya yi abin da ya ga dama na janibin wasa da sauransu. Wannan yana tasiri a wurin buɗewar ƙwaƙwalwarsa. Shekaru kuma 7 na biyu akan yi masa ladabi, ladabin nan ta hanya an karar da shi abin da ya yi ba daidai ba ne, ko kuma abin da ya yi kaza ya kamata yi. To a shekaru 7 na uku kuma, kamar yadda ya zo a nasi, sai a abokance shi, ya zama abokin shawara da sauransu, ana ɗora shi ne. To in muka lura duka wayannan marahil ɗin, Imam ya taso ne a cikin wato situation, zuruf wa'anda suke masu tsanani.
Ga abin da ya shafi rashin mahaifi, ga abin da ya shafi rashin tsaro, rashin amincin da suke fama da shi a cikin ƙasa, a cikin garinsu. A lokaci guda ya fuskanci neman ilimi duk a wannan zurfi, a kuma lokaci guda ya fuskanci jihadi duk a ƙananun shekaru. To sai zama ya taso mutum mai tsananin adawa ga azzalumai da ɗagutai, kuma mai tsananin shauƙi na ilimi. To hatta lokacin da ya zo ya tsinci kansa a Ƙom, ya fara karatu har ya kai mustawan ma ya zama ustaz, yana ba da karatuttuka wanda sai da ya zama an sanya shi a jerin fudala na wannan hauza ɗin. A fannin ilimi ne na falsafa, a fannin ilimi ne na usul, a fannin ilimi ne na fiqhu, a fannin ilimi na akhlaq da mantiq, duka jawanib ɗin ana sa shi cikin malamai wato waɗanda suke mubdi'ai a wurin karanta suwa. To yanayin halin da aka tsinci kai a Iran, gwamnati ce da take ƙarƙashin nazariya da ake ce mata nazariya ta almaniya. Nazariya ta almaniya nazariya ce wadda suke ganin babu ruwan wato ainihin ulama uddi, rijaluddin, babu ruwansu da abin da shafi gwamnati, tafiyar da gwamnati da tafiyar da al'umma. Suna da nazariyar su ta tafi akan nisan ta addini da kuma malaman addini daga abin da ya shafi tafiyar da hukuma. Wannan nazariya ta yaɗu musamman a Gharb, kuma ta yaɗu a cikin duniya, wanda ƙasa yanzu da mutum zai bincike a kai zai tarar da mafi yawan ƙasashen duniya suna akan ta ne. To a daidai wannan lokacin, daga cikin ƙasashen da wannan nazariyar take mora akwai Iran. Sai zama an nisanta malamai daga abin da ya shafi tafiyar da al'umma ko wani abu mai kama da wannan. To tun a wannan lokacin sai Imam ya fara ɗarhin nazariya ta wato wilayatul faqih, hukuma islamiyya. Tun a wannan lokaci ya fara bahasinta a dakhil na hauza, a cikin makaranta, bisa ilimi, bisa dalilai. Ya gama da wannan, sannan kuma ya yi ilanin ta, kuma ya yi ilanin gwagwarmaya fuskantar wato tsari na Sha da yake a wannan lokaci ɗin. Ya fuskanci hujumi daban-daban, har ma ta kai ga an kore shi daga gari. Wannan korar da aka mishi daga ƙasa, kusan saƙonsa da bai kai sauran kunne al'umma ba ya zama sababin saƙonsa ya sai zama muhadarat ɗinsa da maganganunsa sun ratsa birnuka da ƙauyukan Iran. To ana nan ana nan sai magana ta dinga tasiri, mutane su kuma dama sun gaji da halin bautar da ake musu. To sai zama ana ta karɓa, ana ta karɓa, har aka kai muddar da lokacin da yanzu to al'umma ta tsara ma ko me zai faru ya faru, su sai sun kifar da wannan tsari. Aka fito aka yi bore, ana harbi da makamai, su kuma suna dakewa. Tun wato ainihin jami'ai suna kisa har sai da suka gaji. Imam na tun daga inda yake yana yin saƙo na sauti ko bidiyo, ya kai soja yanzu a matsayinka na wanda asalin mihinarka an baka ne don ka kare 'yan ƙasa da ƙasarka da muhallansu, yau kai ne da kanka za a sanya wato matsayin wanda zai rusa abinda ake so ya kare, ya kashe abinda ake so ya kare. Sai zama maganarsa tana tasiri, kalmomi suna tasiri a cikin sojoji. Sai zama da yawansu suna aje makamai, suna aje kaki, sai abin ya juye, ya zama an yi intisari na saura. Darasin da nake so in ba mu anan shine, Imam bai shagaltu da iya zallan neman ilimi ba. Ya nema in ma daraja ce ya kai ta darajar da duk wani ɗalibin da yake neman ilimi Gayarsa dai can ne, in ijtihadi ne na zama faqihi ta janibin fiqhu da sauransu ya kai, in irfanin ne suna kan gaba. Bisa irfanin shi ya ga wajen tahdhibin nafsu ɗinsa bai ga bare ya keɓe ya ƙyale mujtami'i ba. Zunzurutun karatunsa bai bashi ya ga bare ya ƙyale al'umma ba. In akhlaq ne su ne akan gaba, a uwa uba kuma suka zo suka yi tasaddi na ainihin wato kawo gyara a cikin al'umma. To a duk lokacin da ake raya irin wayannan abubuwan, wanda tun a cikin Alkur'ani Allah na umarni ga Annabi Isa wa zakirhum, Musa wa zakirhum bi ayyamillah. Ayyamullah ranaku ne wayanda wasu manya-manyan abubuwa suka faru, ko kila manyan musibu, ko kuma kila manyan wasu ni'imomi. To Allah yana cewa a tunatar da bayi wannan din, saboda a ciki akwai tunatarwa ga wayanda suke da zukata buɗaɗɗu, zukata wayanda suke kuma masu tsoron Allah. So yana da kyau mu ɗaura wannan ɗamara ɗin, ko kuma mu ƙara ɗaura wannan ɗamara ɗin, mu ƙara azama akan gwagwarmayar da muke ƙarƙashin jagorancin Sayyid Hafizahullah. Mu ilmantu ɗin a lokaci ɗaya kuma kan mu yi watsi da jihadi, kan mu kuma yi watsi da tahdhibun nafs, musamman nan da wuraren da muke, wuri ne da kake da tayin na duk iya yin wa'annan abubuwa ɗin. In ya zama cewa babu tahdhibun nafs tattare da kai, kuma kaje kai tasaddin irshadin mutane, tasaddin jan ragama al'umma, to fa za a yi ta'addanci ne wanda ko waɗanda suka gabata ba su shi ba. Da haka da wayannan 'yan kalmomin zan tsaya. Mun yi ɗaya daga cikin asate za mun yi bako, Allah ya kare shi. Insha Allah za mu takaita a nan, shi ma zai ilqa'in kalma insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Alhamdulillah, Malam Mahdi, Allah ta'ala.